Masu kallonmu da saurare, muna muku barka da kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin sharhin jaridu na karin kumallo na wannan safiya, shirin da ke duba wasu daga cikin muhimman labarai da jaridu suka ɗauka mu kuma tattauna tare da baƙin namu. Yau a cikin shirin namu tare muke da Nasiru Adamu El Hikaya, wanda tare za mu gabatar da shirin. Malam Nasiru, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Ka ina murna da sake shigowa zauren nan bayan tsawon lokaci ban shigo ba.
To madalla.
Madalla.
To Malam Nasiru, ina ganin labarin da za mu fara da shi, da yake muna cikin yanayi na azumin watan Ramadan ne. Kira ne da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi cewa masu hannu da shuni su agaza su taimaka wa waɗanda ba su da hali don su samu sauƙin rayuwa a wannan yanayi na azumin watan Ramadan da ake ciki a Najeriya. To sai dai kiran nashi na ga kamar ga alama yana nema ya jawo cece-kuce, inda 'yan ƙasa da dama suke gani ko gwamnatin akwai wani abu da za ta iya yi ita ma a gefe guda don ta sauƙaƙe wa al'umma ƙuncin rayuwa da suke ciki. Ya kalli wannan labarin?
Wallahi na yi mamaki da kake faɗa min wannan labarin. Don ni na ɗauka ya dace gwamnati ita ce ke da iko ko haƙƙin taimakon da masu kuɗin da waɗanda da talakawan gaba ɗaya. Saboda yanzu wannan matsalar da take faruwa fa ta shafi kusan kowa ne. Tsadar rayuwa a Najeriya, tsadar kaya. To wannan kiran ma da shi mai alfarma sarkin musulmi ne Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar ya dace, ba shugaba Bola Ahmed Tinubu ba, gaskiya tsakani da Allah. Saboda wannan malamai ne na addini za su yi kira ga tun da azumi ne na watan Ramadan a samu a taimaka a kawo sauƙi na rayuwa. Kuma ya azumin watan Ramadan in ka kula ya shafi musulmi ne, bai shafi sauran 'yan ƙasa waɗanda ba musulmi ba. Don haka in ka yi wannan kiran ya dace fito daga bakin sarkin musulmi ne, ba shugaba Bola Ahmed Tinubu ba. Shi abin da ya dace ya ɗau matakai ne irin yadda ya yi kwanaki. A buɗe rumbunan abinci, sannan a shigo da abinci daga ƙetare yadda aka faɗa. Ministan labaru Muhammad Idris ya yi wannan bayanin. Idan an shigo da abinci, sai abincin ba wai kyauta za a bayar ba, sai ya zama yana da sauƙi a kasuwa, ya ɗan yi araha yadda mutane za su iya saya. Saboda yanzu ai talakawa ba wani gidan talaka yanzu za ka je ka gama ana cin shinkafa. Yes, to dabaru kawai ake yi kawai yanzu rayuwa, wasu ma ba sa ma dafa abinci. Ba mamaki yanzu in ka bibiya ma wani da ruwa kawai ya sha ya yi buɗe baki na azumin nan da aka kai. Don haka ya za a yi a ce shugaban ƙasa yana kira ga mutane da su taimaka? Da dai a ce zai ma gayyaci abokansa ne ma manya-manyan 'yan kasuwa su taru su kafa wata gidauniya da za su taimaki mutane, da nan za a fahimce shi. Wato abin da nake nufi, ma'ana wannan kiran ba daga bakin shugaban ƙasa ya dace ya fito ba. Tunda gwamnati ita ce mai kowa da komai a harkar mulki da ƙasa. Ita take da taskokin arzikin ƙasa. Maimakon ta ce wa mutane masu hannu da shuni su taimaka, to kamata yi sai ta yi kira, to kai wane mai kamfani kaza, wane wane ku sassau, kamar yadda aka yi bayani kwanaki, kamfanonin siminti da an ce su saukar da farashin siminti saboda a yi ta gine-gine daga wato ma'aikatar ayyuka da gidaje kenan. To ya dace wannan karon ma akwai kamfanonin suga, akwai kamfanonin shinkafa na Najeriya. Sun samu sai a yi taro da waɗannan masu kamfanonin a ce su sauko da farashi, ko kuma a ba su wani tallafi yadda tunda gwamnatin nan in ka kula tsarinta, tunda ta cire tallafin man fetur, ba na tsammanin za ta iya ba da wani ƙarin wani tallafi. To amma idan ta zauna da su ta ce su sassauto da farashi, to wataƙila da wannan ne zai yi ma'ana, ba wai masu kuɗi su riƙa taimakawa. Dama suna an ce ba sa taimakawa ne. Yanzu akwai mai kuɗin da ya sai ce baya taimako a ƙasar nan? Ai babu shi. In ma baka taimaka ba ƙarshen ta yanzu baka ga matsalolin da suka faru kwanaki, wasu sun yi amfani da damar babu abinci wadatacce a ƙasa, ko in ce akwai tsadar rayuwa, sai aka samu har da mutanen banza suna tare motocin abinci suna sata ba. Aka samu wasu suna fasa ma'adanan wato rumbunan abinci na wasu mutane suna sata ba. To abin da ya kamata gwamnati ta yi, ko shugaba Bola Ahmed Tinubu, mun yi tsammani zai ce an ware wasu kuɗi ne a tura, duk da dai an kwanaki an zargi sace kuɗi a ma'aikatar jin ƙai ɗin nan. Ya kamata rumbunan abincin na ƙara buɗe su, a sassauto da farashin abinci ne. In ya so shi ko mai alfarma sarkin musulmi, ban sani ba ko a jawabinsa na ganin wata ya faɗi cewa a taimaka. Ina jin ba zai rasa yin wannan kiran ba. Wannan aikin mai alfarma shugaba Tinubu ya shiga mukamin Zan ce mai alfarma sarkin musulmi da sauran malamai masu tafsirin watan Ramadan ne.
To amma Nasiru, da yake ana cikin wani yanayi na tsadar rayuwa, kuma an ga yadda farashin dala a makonnin da suka gabata ta kusan kaiwa 2,000, wanda aka ta danganta shi ga tsadar kayayyakin da ake fuskanta a Najeriya. Yanzu dalar ta yi ƙasa amma farashin kayayyakin kusan ƙara gaba suke maimakon yiwo baya. A gwamnatance shi shugaban ƙasa akwai wani abu da zai iya yi na rage wa waɗannan kayayyaki da suke tsada, a rage musu farashi, a sa musu tallafi don al'umma su ji sauƙin rayuwa a wannan lokaci na azumi?
Ai na gaya ma inda tallafi zai yiwu a gwamnatin nan, da lokacin da shugaba Tinubu ya shigo da bai cire tallafin man fetur ba. Ai wannan tallafin na man fetur shi ya jawo duk waɗannan abubuwa da muke fama da su. Yanzu man fetur ɗin ma in ka kula ai ya koma kasuwa ta yi halinta ne. 'Yan kasuwa su suke yanke farashi. In ka je gidan mai za ka sha kawai, duk wanda ya ga dama sai ya ƙara mitansa. Yanzu ma a nan Abuja ma kusan litar ta kusa koma 700. Ka gani? Tunda za ta koma 700, yanzu ka gwada sayan magi ka ji nawa ne ledar magi. Ta haura naira dubu da wani abu, abun da da yana naira 300. Hatta wannan ruwa da ake sha na ledan nan yanzu nawa ne? Da naira 130 da wani, za koma naira 300 a jihohi ma. Saboda haka babu wani abun da gwamnati kawai za ta iya yi a nan ina gani waɗannan kamfanoni da ake samar da kayayyakin nan ta ƙara zama da su. In akwai wasu kuɗi da za ta zuba na ta ba mutanen, ta zuba jarinta a ciki, watakila zan iya cewa su sassauto da farashin kawai shine za a iya samun sassauci. Amma in ba haka ba ina mai tabbatar maka wannan matsalar ta dala ɗin nan, watakila an ɗauki matakai. Yanzu dalar ai ta aƙalla da ta doshi 200 ai ta sassauto, yanzu ta koma ko da a kasuwar canjin ma kamar naira 1,600 ne. To amma wannan abun takaici bai jawo farashin kaya ya sauka ba. Wannan ya nuna sai an kafa wata ko wani kwamitin aiki da cikawa ya shiga kasuwannin nan. Yadda ake dirar mikiya kan 'yan canjin nan su ma shiga kasuwanni. A tabbatar idan ka sayo kaya a kan farashi kaza, wai don wani abu ya tashi ba zai sa kai kuma ka ƙara farashin har ya wuce gona da iri ba. Sannan ita ma gwamnati ta dinga shigo da kayan da kanta daga waje. Ai ta ce za ta shigo da kaya, ta ce za ta shigo da shinkafa. Ta shigo da shinkafa 'yar gwamnati a tura kasuwanni. Idan an je an ga wani yana sayarwa kan wani farashi, a yi maganinsa in ya wuce gona da iri. Waɗannan su ne hanyoyi kawai watakila da za a iya samun sauyi. Sannan a ƙarfafa wa kamfanoni na cikin gida da suke yin waɗannan kayayyaki, su ma su dinga sayar da kayayyakin kan farashi mai ɗan rahusa yadda mutane abun zai na taimakon su. Amma in ba haka ba gaskiya ni ban ga wata mafita ba.
Malam Nasiru, labarinmu na gaba da na ga jaridu sun ɗauka sanarwa ce da gwamnatin jihar Borno ta fitar inda take tabbatar da cewa tara daga cikin kusan mata 200 da aka yi garkuwa da su da ke sansanin gudun hijira a jihar Borno sun samu kuɓuta sun dawo gida. Wannan ko na zuwa ne 'yan kwanaki da ake ta tunani da taraddadin makomar wasu ɗalibai a Kuriga sama da 200 su ma da aka garkuwa da su a jihar Kaduna. Wannan matsala ta garkuwa da ɗalibai da mutane wani illa take ci gaba da yi ga harkar ci gaban yankin arewacin Najeriya?
Wai ya arewa sai dai yadda in mun zo hira da mutane ke farawa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun tsoro ne ainun. To ma in mutane nawa ne kace suka kuɓuto?
Tara.
Tara cikin 200. Ina ma da ka ce min 100 ne suka kuɓuto. Da zan ce to an samu ɗan sassauci, amma tara ai kaga su ɗin ma kuɓutowa suka yi. Akwai waɗanda da farkon sacewa ma suka mata ne ina jin ko biyu. Su 'yan ta'addan sai bacci ya share su. A nan daga Gamboru Ngala kenan sun nufi wani gari a yankin Chadi. Da sai suka samu suka tsere. To kuma matan ma a wannan sansanin dama suna zuwa su je daji saro itace ne, da itacen suke samu su sayar su samu ɗan kuɗin shiga. Kaga sun nuna cewa a nan sansanin da yake nan Gamboru Ngala babu wadatar abinci. Ni kaina na taɓa zuwa Bama, na samu yara wallahi kusan in ka ga yara ƙanana kamar 500 misali a jera yara marayu. In an ce su ce a su ce a, in an ce su ce ba, in an ce su yi tafi ka ga rap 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 rap. Gwamnati ba za ta iya ciyar da waɗannan yaran ba. Ina mai tabbatar ma yaran nan in ƙosai za a raba, in an cika tukunya da ƙosan nan misali an raba musu bai fi kowa ya samu ɗaɗɗaya ba. To kaga ai akwai matsala.
Akwai matsala.
Gwamnati ita kaɗai kamar ta jihar Borno ba za ta iya ɗaukar nauyin waɗannan yaran ba.
Dole ne wannan sai a kamar wannan sansani ai in ka kula rashin wadatar abinci ne. Abincin da suke samu an ce kada su fita daga cikin wannan da'ira ta sansanin gudun hijira. Idan ba su fita ba, ina za su samu wadatar abinci da zai taimake su su iya rayuwa? Ka ga dai ɗan adam ko yana buƙatar bayan ya ci abinci ya ji ya ƙoshi har ya yi gyatsa wataƙila. Yanzu ko kai wataƙila ba ka gyatsa in ka ci abinci, sai dai kawai ka ƙara ka yi ta shan ruwa. To in an samu ma an samu abincin sau ɗaya ko sau biyu, ai nan wani abu ne abun da ka kawo yayin da wancan al'amari na 'yan Boko Haram har yanzu da sauran rina a kaba, har suna iya sace mutane. Mutanen da suka ce addini suke neman kawo amma sun je sun sace mutane. To in sun tafi da su ya za su yi da su? Fansa suke nema a biya su, ya suke so a yi? Ko suna so su mai da su 'yan Boko Haram ne? Ko me suke so su yi da su? In wa'azi suke so su yi musu ba abinci, wani wa'azi ne zai shiga kansu? Su ɗin ma kansu akwai buƙatar a kai musu tallafin ƙara wayar da su yadda aka taɓa yi a baya. Alal haƙiƙa su ma suna cikin wahala. Dan in sun shigo gari ai abinci suke ɗiba da magunguna da abubuwa su samu su tafi. So ina ganin akwai kusan ruɗu a cikin ma lamarin gaba ɗaya. Su kuma waɗannan 'yan makaranta da aka sace a Kuriga a jihar Kaduna, wato abun tausayi ne ainun a ce ka tura ɗanka makaranta an je an sace shi. Inda za ka sa kanka a cewa ɗanka na cikin wannan waɗanda aka sace, a ce ɗanka ya tafi makaranta bai dawo ba ko ‘yarka ta tafi makaranta ba ta dawo ba. Wallahi ina jin ka daina bacci kenan. Har sai ranar da aka baka labari ɗan nan ya dawo. Don haka ina kira ga su kansu masu satar mutane su sani abin da suke baya taimakawa. Don ka sace yaro talaka, ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 5, 6, 7. Kai ma kai ka san ba azzalumi ba ne. Yaro yaushe ma ya san abin da yake bare ya zalunci? Kuma makarantun gwamnati ai talakawa ke sa 'ya'yansu a ciki. Don haka gwamnati in aka je aka sace yara irin waɗannan 'ya'yan talakawa yanzu kana jin akwai wanda zai damu da sai an je an karɓo su ne? Ai ba yanzu in an ko kai aka sace yanzu ƙarshen ta gwamnati ba za ta nemi kuɓutar da ke ba. Don akwai wanda aka sace a jihar Katsina. Ina mai tabbatar ma bayan an sai da gonarsu kan naira ko 200,000 ne ko nawa an kai kuɗin. Amma daga baya ɓarayi ko kuma in ce ɓarayin dajin nan har kashe mutumin suka yi wallahi.
Bayan sun karɓi kuɗin fansan.
Bayan sun karɓi kuɗi. Kuma za su ci gaba da karɓa ƙarshen ta in dai kuka yi sa'a shine a nuna muku ga gawar, a baku gawar wannan ɗan uwanku ku je ku yi jana'izansa kawai. Don haka gaskiya ana cikin ruɗu ne kawai. Abin da nake ganin ni shawari na ba, tunda Allah ya ba mu azumin watan Ramadan, kawai a yi ta addu'a kawai, a yi ta alƙunut a masallatai, kamar ni kamar kai muna da ɗan hali fiye da abincinmu, mu dinga dama a yi kyauta ko da da tsagin dibino ne. Ana tawassuli da wannan yadda Allah zai kawo mana taimako. Amma in ba haka ba gaskiya ni ban ga ya za a yi a dawo da waɗannan yaran ba in ba addu'a aka yi ba. Nawa gwamnati ta jihar Kaduna tun zamanin gwamnatin El-Rufai ta ce ba ta ba da kuɗin fansa saboda kar a ƙarfafa su 'yan ta'adda. To wannan ya hana su satan ne? Kuma talakawa suke sacewa. Yau ka taɓa yanzu yaushe rabon da a je an sace wani babban mutum mai naira miliyan 10 ko mai miliyan 20? Ba duk talakawa ake sacewa ba. Dama motar ma da ake yanzu in ka ga an tare mutane an sace, manyan mutane suna tafiya ta mota ne. Yanzu wanda kuɗinsa suka kai ai ko taka ƙasa ma baya yi. Ballantana ya shiga mota har a tsaya da shi a hanya. Amma alhamdulillah mun gode wa Allah da satan nan ta hanyar gaba da hanyar unguwar na aka ɗan rage. Ka san kai ma gidanku ba shi da nisa daga inda ake satar mutane. Sai kana haɗawa da hailala da kursiyu sannan ka tafi gida. Don haka ni ina ganin addu'a kawai za mu ci gaba da yi. Gwamnati ba za ta yi, wato a taƙaice duk ƙoƙarinta dole ne ba za ta iya ba sai da taimakon addu'a da mara mata baya a samu a ga cewa yankinmu na arewacin Najeriya ya samu sararawan lamura.
To ina ganin Malam Nasiru, labarinmu na gaba ya shafi turka-turka ko dambaruwa ce da ake yi a game da wasu kuɗaɗe da aka ce an yi cusansu a cikin kasafi na dubu Eh, inda aka ji Sanata Ningi yana cewa kusan 'yan jarida ko waɗanda suka ji bayanan da ya a baya ba su fahimci abin da yake nufi ba.
Oh, kalmar na ta faɗin ko?
Sai dai batun cusa kusan sama da tiriliyan 2 a cikin kasafin na kuɗin ya tada kura inda
Wace biyu ne, ai huɗu ne ma.
Eh, naira tiriliyan 4 aka faɗa mana.
Na'am, inda aka ruwaito sanatocin arewacin Najeriya suna zargin shugaban majalisar da yin abin da bai kamata ba. Wannan batu ya ka kalli wannan labarin?
Wallahi ya ban mamaki. Dama ni Allah ya sa na gamu da shi Sanata Abdul Ningin ma kafin ma labarin ya fito. Ina irin yawon nan na da daddare haka na je. To yawon jarida ne ko dai kawai dai mutum ya je sayan, misali ka je sauro sun dame ka, ka san inda dare ma ka samu magani. To irin wannan ne. Muka gamu da shi ya ce mini fa ga halin da ake ciki. An samu matsala ta an cusa maƙudan kuɗi wanda daga baya muka ji ma naira tiriliyan 4 ne. Tiriliyan 4 wato miliyan 4,000 kenan. Ka duba fa wayannan yawan kuɗin aka sa. Kuma kuɗin nan da aka saka sai Allah ya sa su 'yan majalisar dattawa na Arewa ƙarƙashin shi Sanata Abdul Ningin suka yi zama da shugaban majalisar Godswill Akpabio a masaukinsa da ke nan a Sokoro a Abuja, suka titsiye shi zan ce. Suka ce masa ga abun da aka yi. An sa waɗannan kuɗi kuma an lura kuɗin nan za su amfani 'yan amshin shatanka ne, 'yan ma'abbanka ne aka cuccusa da kuma wasu yankuna na kudancin Najeriya inda hakan wato aka bar yankin Arewa a baya da kuma wasu sassa waɗanda yake su ma da 'yan bora ne da ke kudancin Najeriya waɗanda watakila ba sa ɗanyen ganye da shi Akpabio. To a labarin da aka jaridu manya suka ruwaito an nuna cewa bai musanta wannan maganan ba shi Akpabio, amma ya ce lokacin yana kwanciya a asibiti ne aka cusa wannan abun, har wai aka ce ya tambayi Sanata Ali Ndume ya san wannan labarin, ya ce shi ma bai sani ba. To don haka idan ka ga an cusa irin waɗannan kuɗin ga kasafin kuɗin da an riga an sa hannu a kai, me ya kamata a yi? Sai haƙuri kawai bayan da aka yi. Illa iyaka shi shugaban ƙasa ne ya dace ya dage ga ya yi adalci kawai. Tunda mun san kasafin dama ba wai ana aiwatar da shi kamar yadda ake aiwatar da farillan alwala guda bakwai ɗin nan ba ne. Don na tuna kasafin zai wuya a gama a ce ma aiwatar da shi 100%. Don haka sai a dinga dubawa ana adalci, inda aka yi musu ƙwange sai a ga an ɗan tattaimaka. Tunda gwamnati da ita kowa da kowa ne ai. Ai gwamnati don saboda shugaba Tinubu ya fito daga Lagos ya nuna Lagos ita kaɗai ce Najeriya? A'a, daga Lagos zuwa Maiduguri, daga Sokoto zuwa Yola, daga Enugu zuwa nan Abuja. Ya kamata mu ga ko ina an yi wa ƙasar nan adalci, an yi ayyuka waɗanda suka dace, a duba muhimman ayyuka wato capital projects, manyan ayyuka kenan, a tabbatar da cewa an yi su a wannan kasafin, tunda mun san cewa an samu matsala a kasafin tunda an ɗaura shi ne kan mizanin naira 800 kan dala ɗaya. Yanzu dala ɗaya amma gwamnatin ta fi naira 1,300 a hukumance kenan, sannan a kasuwar canji ta kai naira 1,600 tun da kwanaki ma ta kusa 2,000. Don haka an kafa ma kwamiti da aka yi kira ga na jin a majalisar wakilai ne ko ya yi bitar kasafin kuɗin. Ban san yaya ake so a yi ba, wataƙila in an ƙara kasafin kace ya kai miliyan tiriliyan
kusan 28 da wani abu.
Ka ga in an yi bita sai a ɗaga shi ya koma tiriliyan 40 kenan ko?
Saboda tashin dalar kenan?
Eh mana, to ya za a yi? Kuma ta ina za a samu kuɗi? Illa iyaka dai kawai daidai ruwa daidai gari ƙasar nan. Yanzu ƙasar nan tana tafiya ne cikin ikon Allah, dama cikin ikon Allah take tafiya, amma watakila yanzu ne mutane suka ƙara ganewa cewa Najeriya tana tafiya ne cikin ikon Allah kawai. Daga gwamnatin in an yi abubuwa, in ka ce gwamnatin ma a kiɗime take to baka yi laifi sosai ba, don ita ma tana nan tana ta ƙoƙarin buge-buge ne ta ga inda za a samu nasara. Bari a je ga talakawa waɗanda yawancinsu yanzu an gano sai in ka samu mutum biyar da wuya uku daga cikinsu ba su da wannan ciwon na ciwon damuwa wato depression ɗin. Za ka ga mutum abu kaɗan zai ga ya fara faɗa kawai. In ka fahimta kai mai ɗan sauran hankali sai ka masa uzuri ka yi dariya kawai.
Duka yana da alaƙa da matsin tattalin arziki da ake ciki ne?
Cire tallafin man fetur ya haukata yawancin mutane da dama na Najeriya. Saboda yanzu ka isa ka ajiye kuɗi ne, yanzu albashinka ya isa ya kai ka wata ne? Yanzu kai ana maganan ma rayuwa ce fa, ya za ka yi nema yanzu ka samu ka fito nema daga gidanka kawai ka iso wajen aiki ko kuma ka koma gida ka samu akwai ɗan abun da za a ci ba kawo ma matsaloli ba. Na ga kawai abin da ya kamata gwamnatin sai mu yi mata addu'a kamar yadda na faɗa ɗazu.
Don ba wata hanya, domin wannan abun da aka yi na kasafin kuɗin nan, tunda an sa masa hannu, ya riga ya zama doka. Wannan abun in ba shi shugaba Tinubu ne yake son a gyara masa wani abu ba, abun da za ka yi a kai.
To da yake su 'yan majalisar dattawa na arewacin Najeriya su suka taso da wannan batu na zargin cushe a kasafi wanda tuni ya zama doka an fara aiki da shi. Akwai wani abu da za su iya na sa ido don tabbatar da cewa an yi aiki da kasafin yadda ya kamata, kowane yanki, musamman yankin arewacin Najeriya, shi ma ya samu rabon shi daga cikin kasafin na sama da tiriliyan 28?
Wato an kararwa ce cewa dai kamar makaho ne a ce wai menene da ya ce a yi wasan jifa don ya taka dutse ne, ko kuma ba ma abin da nake son in faɗa ba kenan. Ma'ana ya kamar dai an san me aka yi, ake son kawai a faɗa wa shi shugaban majalisar Yawwa, nan gaba dai ya san cewa in ma ya yi abu ba daidai ba ya gyara.
Muna kallon ku ƙarau kenan.
Ya daina yin irin waɗannan ba, mun gano abun da kuka yi. To ka manta kasafin ma farkon ajiye shi ma an ba da labari akwai 'yan majalisar da suka ce babu komai a cikin akwatunan kasafi. Ko takarda ɗaya ba a sa ba a lokacin. Kawai an zo an ajiye akwatuna ne kawai, ba labarin komai, ba magana a ciki, ba littafi, ba takarda. To kaga irin wannan kasafin don saboda me su shugabannin majalisar, ka san ba ka isa ka zama yanzu shugaban majalisa a Najeriya ba tare da gwamnati na son ka ba. Dole ka zama kai na hannun daman zaɓaɓɓen shugaba ne kafin ya zama shugaba. In ya zama shugaba kuma ina da yawa ana rantsar da shugaban majalisar wakilai da dattawa ne bayan an rantsar da shugaban ƙasa a duk ranar 29 ga watan Mayu. To ina mai tabbatar ma waɗannan da shi Godswill Akpabio da ya zama shugaban majalisar dattawa da Tajudeen Abbas da ya zama kakakin majalisar wakilai, dukkansu mutanen shugaba Bola Ahmed Tinubu ne. Kuma ba zai yiwu su yi wani abu wanda ya saba da muradun fadar shugaban ƙasa ba. Dan amma ko da ba za su zama misali a ce 'yan amshin shatan fadan, amma kuma suna sara ne suna duba bakin gatari. Saboda dukkaninsu zan iya cewa gautar duka gautar ja ce. Wato ma'ana ba zai yiwu su yi abubuwan da za su saba za su kawo matsala ga fadar ba. Dole su riƙa rufa mata asiri. An samu irin wannan rashin jituwa in ka kula inda za ka tuna lokacin da marigayi Gali Umar Na'Abba ya yi kakakin majalisar wakilai zamanin tsohon shugaba Obasanjo. Na ana ankarar da fada ai. Kuma sannan an samu irin wannan zamanin shugaba Buhari a mulkinsa na farko da tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki. In ka kula har ya gama mulkin nan daga 2015 zuwa 2019 ba a taɓa zama lafiya tsakanin waɗannan sassan ba. Duk da kuma an gano shi Bukola ya yi ayyuka da yawa waɗanda fiye da ma abubuwan da sauran shugabannin majalisa suka yi, amma ai sai da aka kai shi ƙara har kotun ƙoli. Allah ya sa shi ma dai ya iya harkar shi. Wai menene Najeriya, in ka iya ruwa ka iya laka. In ka iya allo, in ka iya karatu ka wanke allonka. Ka gane? To shi yasa shi ma Allah ya sa gwani ne wajen harkar kotu, ya ɗauki manya-manyan lauyoyi guda 60 suka je suka ƙwato shi. Aka ce an kori ƙarar, ya kada gwamnatin tarayya. An ta ka mutum a Najeriya ya isa ya kada gwamnatin tarayya in ba irin waɗannan mutanen ba. Ya samu ya gama da ƙyar. Ƙarshe ai kaga koransa aka yi daga majalisar, sai da aka hana yin ma aka samu matsaloli. Yanzu ai shi ba ɗan majalisar dattawa ba ne. So kuma bayan haka jihar tasu ma aka ƙwace ta daga hannun jam'iyyar tasu ta PDP. Yanzu jihar Kwara, jihar shi Bukola Saraki, ba APC take ba. So saboda haka ka san faɗa da gwamnati fa abu ne mai wahala. Abun da kawai ake yi a ƙasa shine Allah ya baka dai mai dama dama. Ba wai ana so a yi faɗa da gwamnati ba ne, amma a samu wanda ko da zai zama ɗan amshin shatan gwamnati ya dinga sara yana duba bakin gatari. Ya dinga duba muradun talaka cewa wannan ita dimokuraɗiyya ana yin ta ne don amfanin jama'a, ba wai 100% don ta cimma muradun 'yan jari hujja ba.
Labarin na gaba, Malam Nasiru, gargaɗi ne ko barazana da ƙungiyar nan ta Serap wacce ta shahara da fafutukar Yawwa, wadda ta shahara da fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa da shimfiɗa adalci.
Ƙungiya mai yawan cewa za ta je kotu. Ai su ma don 'yan kudancin Najeriya ne, ɗan arewa ya sai kafa wata ƙungiya da zai na kai gwamnati ƙara.
Na'am. To Malam Nasiru, wannan ƙungiya ta Serap ta ce gaba kaɗan idan ba abin da ya kamata ba za ta maka hukumar da ke kula da kamfanonin sadarwa na Najeriya NCC a gaban kotu, saboda ta toshe layukan da yawa daga cikin 'yan Najeriya waɗanda ba su iya haɗa lambar ta shaidar zama ɗan ƙasa ne namba da katin su na kira ko kuma SIM namba ba.
SERAP ta ce ba daidai ba ne a rufe wa 'yan Najeriya layin su da hukumar NCC ta yi. Kuma idan za a iya tuna, hukumar NCC ta ce ba gudu ba ja da baya, 28 ga watan Fabrairu da ya gabata shi ne lokaci na ƙarshe da aka bayar, dama ta ƙarshe, idan ba a haɗa lambar shaidar zama ɗan ƙasa da wato lambar waya ba, za a toshe layukan mutane. Kana ganin SERAP tana da wata hujja da za ta yi barazanar maka NCC a gaban kotu kan wannan batun?
Dama na gaya ma ta saba yin irin waɗannan, tana ƙoƙari ƙwarai SERAP ɗin nan. Don ma ita ce, in ba don haka ba ina mai tabbatar ma in wani laga-laga ne daga yankinmu na ko yankin arewa yayi wannan. Ai da su ma sai an cinno musu wata wutar, a ba da wani abu, a fito da wani abu, a ce shugaban SERAP ɗin ma ya karɓi cin hancin wasu kuɗi, don haka ana cajin sa. Kamar kwanan nan da ƙungiyar ƙwadago za ta yi zanga-zanga ɗin nan. Ai ta yi zargin an ce za a ɗauki wasu zaune gari banza. Lokacin da ƙungiyar ƙwadago ke cewa gwamnati dole sai an magance tsadar rayuwa, su kuma sai su zo suna cewa a'a, ai gwamnati ta riga ta gyara, dole a yi haƙuri a bar gwamnati sai ta shirya sannan. Ai ta ɗauki ba daɗi tsakani. In ga mun tuna ma, bari ma kar na ja mu da yawa na shiga wani abu, da zan tuna maka abin da ya faru wajen Bring Back Our Girls ɗin nan da aka taɓa yi. Ka san lokacin da shi a cikin abin da shugaba Buhari aka yi campaign har da 'yan wannan 'yan Bring Back ɗin. To lokacin da aka ci zaɓe a 2015, sai ake son 'yan Bring Back su koma gida, kowa ya tattara ya nasa ya nasa daga Unity Fountain ɗin nan, ya san inda dare ya masa. Saboda shugaba Buhari ya hau mulki, don haka kaga komai zai daidai kenan. Zai je kwato matan nan gaba ɗaya dawo da su. To su ko suna so su ci gaba da matsa lamba. Ƙarshen ta ko ka san sai da aka watsa musu ruwan zafi aka kore su. Aka zagaye wajen da jami'an tsaro. Yanzu ai baka isa ka shiga wannan dandalin haka kawai ba tare da an shaida ka ba. Ka isa wani bring back, kai ma kai ka samu kai bring back kanka gida tukuna sannan kai magani. To saboda haka ita SERAP, abin da nake gani wannan maganan haɗa layuka ɗin nan, ni ma kwanaki sun rufe min layi ai. Su kamfanonin, Allah ya sa muna da kaɗan na cikin gida, amma manyan ai na 'yan ƙasashen waje ne. Su suke da hannayen jari. Kamar akwai kamfanin Afirka ta Kudu wanda yana kan gaba a cikin waɗannan, waɗanda suna a sa'a ɗaya kawai idan an daina buga waya ko an yanke wasu layuka, za ka ji irin maƙudan kuɗaɗen da ake asara. Don haka ni ina ganin wannan abu na NIN ɗin nan ƙari ne kan gano, don an ce ana yin abu ne don a gano masu laifi, masu sace mutane da suke buga wayan nan watakila a kansu ne. To kuma sun daina sace mutanen ne? Ko don su ma ba su haɗa NIN layin su da NIN ɗin ba ne ya jawo wannan. Ina gaya maka, duk wani mai layi a Najeriya ba wanda ba shi da duka, sai kamfanonin suna da duka data, wato bayanan kowa. Yanzu in ka duba layin kana sa sunanka a na'ura, za ka ga sunanka da komai da komai. So don haka ko an haɗa ko ba haɗa ba, ina mai tabbatar maka in gwamnati tana son ta cafke ka da layi za ta kama ka wallahi. In dai layin nan yana hannunka ana son kama ka, za a kama ka. Kawai dai wannan wani zan iya cewa ƙara wa menene zan ce, ba wai ƙara wa Borno dawaki nake so na faɗa ba. Amma harkar nan ta NIN da aka kawo mulkin Buhari, ƙari ne ake so a yi kawai kan hanyoyi na katin ɗan ƙasa kenan. Kowa yana da shi. Da in ka kula shi ma kati ne mai wahala sai an san ka, kamar yadda allurar corona sai a ce sai abokan ministoci da 'ya'yansu aka fara yi wa kaza kaza. Mu da ba mu yi ba lokacin an ɗauka ko za mu mutu ne. Allah ya kare mu. Ba inda muka je wallahi. Ka kawo wani abu ka maka a fiskar ka wai kai kar ka mutu. Ya ka samu masu wannan ma da yawa su mutu. Yes, ya kamata kowa ya san rayuwarsa tana hannun Allah ne fa. Amma ba ce kar a yi kariya ba, ba wai abin da nake nufi ba kenan. Sai dai abin da nake magana wannan ƙari ne kawai kan harkoki na tsaro. Don haka idan mutum yana da 'yanci ya sayi layinsa, kamfanin layi kai da su in ka saya su yi ma rajista, su ɗau yatsun hannunka, wani ya ɗau hoton idonka na dama ko na hagu. A kamfanin fa. Yes, a gano komai naka a sa. Sannan wai wani wai ya ce wai zai rufe ma layi saboda baka da NIN a kai. Kuma akwai wanda ba shi da NIN ɗin ne. Ai NIN ɗin da Allah ya taimaka ma da aka sauƙaƙar da shi. Inda ko a shagon mai aski ma yana iya kafa wajen yin NIN ɗin. Da ai NIN ɗin sai 'yan gata ne suke samu. Allah, in ba ka na da wani aboki babba ba a gwamnati, da wuya a sama maka NIN ɗin nan. Har wasu suka mai da abun kasuwanci, amma alhamdulillah yanzu kowa yana iya samun NIN. Saboda haka abun da za mu ce, Ita wannan ƙungiya ta Serap muna mara mata baya. Za ta iya shigar da wannan ƙarar. Su kuma gwamnati masu son sai an haɗa wannan su ƙara dagewa su bi hanyoyin da za a yi irin wannan. Ko kuma in ba haka ba, ai kowa yana a dage mana a ga ana kama waɗanda ba su da NIN ɗin. In baka da NIN sai a cafke ka. Kuma a ce ma kai ba ɗan Najeriya ba ne, ko a sa ka dole sai ka yi. Bayan kowa ya yi NIN ɗin, a ɗauki data na NIN ɗin, ai su ma akwai suna, akwai komai na mutum. A haɗa da layin in NIN ɗin ma, ai a wajen yin NIN ɗin akwai har da ma ina jin lambar waya a kai da abubuwa da za a gane mutum, akwai tambarin hannun nan. Yanzu idan kana da international passport, ina mai tabbatar maka ba ka buƙatar in ka je ka wani airport sai ka nuna passport ɗin nan. Da ka sa yatsarka kawai kan wata na'ura, za a ga hotonka da duk inda ka taɓa zuwa. Sannan jami'an tsaro idan suna da lambar ka, duk kuɗi da ka taɓa yin amfani da su a banki, ka taɓa kashewa a duniyan nan kai ka kashe, za a gansu, za a ga abubuwan da ka taɓa yi. Kai ina jin watakila har ma abincin da ka ci ma na ƙarshe za su iya gani mutanen. Saboda haka mene za a in ana son kafa doka da oda, gwamnati za ta iya yin wannan. Amma wahal da mutane ne ake a kawo hanyar da za a riƙa haɗa NIN ɗin kai tsaye. Misali, in ka zo yin NIN sai a haɗa kai tsaye. Mu muna abubuwan mu kamar na har yanzu ma dai mu waye ba Najeriya wallahi. Ya kamata kai tsaye fa a dinga generating wannan abun ne kawai. Ya dinga tafiya kai tsaye kawai duk me waɗannan abubuwan ma. Da ka je yin NIN ɗin a lokacin inda hakan ake so, sai a ce ka faɗi lambar wayarka. Shikenan kawai sai a haɗa da layin. Shikenan. Sannan in ka je ko asibiti ne neman wani magani ko me, in ana so kowa sai ya yi NIN ɗin, sai a ce ina katin ka na NIN. In baka da NIN sai a ce ba za a kula da kai. Dole kowa ya. To yanzu ko kamfani na ruwa da na wutar lantarki, in dai na gida ne, suna da irin wannan. Don me ba za a baka, akwai abubuwan da yanzu ba za a buɗe ma ba sai an ce ka kawo abun da ake kira utility bill, ka kawo kaza, ka kawo kaza. Yanzu kama ba haka ake yi ba. Sai ka idan da ka taɓa rubuta JAMB, ka san irin tambayoyin JAMB, sai an tambayi tarihin iyayenka da kakanninka, watakila har kusa da zamanin kakanka na shida. Waye ne babansa, waye yayi kaza kaza. To irin waɗannan komai ya kamata a dinga yin su kai tsaye mana. In ka zo yin lasisi na mota, duk a haɗa waɗannan bayanan mana buɗe da ka je yin abu ɗaya sai a haɗa duk waɗannan a tura saƙonnin su haɗu. Wato abin da yake damun Najeriya shine hukumomin ne ba sa aiki tare. Kowa yana so yayi abun da ya ga dama. Sojoji a ce suna yin aikinsu daban, 'yan sanda suna yin aikinsu daban, jami'an DSS suna yin aikinsu daban. Ya kamata a dinga haɗa aiki, harkokin sadarwa su tafi hanya ɗaya gaba ɗaya, abubuwa na rajista na mutane daga na international passport da shi lambar waya da harkar wannan NIN ɗin da watakila katin abun nan inshorar lafiya in kana da ita da lasisi na tuƙi. Duk ya zama waɗannan abu ɗaya ne kawai da ka sa hannu kawai ya zama suna tafiya tare.
To muna fatan masu ruwa da tsaki za su duba wannan batu. Labarinmu na ƙarshe, Malam Nasiru, ya shafi sanarwar da gwamnati ta fitar cewa a ranar Alhamis idan Allah ya kai mu, shugaban ƙasa zai jagoranci ƙaddamar da shirin baiwa ɗalibai rance. Ɗaya daga cikin tsare-tsare ko manufofin da tun lokacin yaƙin neman zaɓe yake ta shelanta wa 'yan Najeriya cewa Zai baiwa 'yan ƙasa ɗalibai rance ta yadda babu wani wanda talauci zai zama katanga na bai sami ilimi a Najeriya ba.
Eh, alƙawari haka.
Wannan shiri an ce a watan Janairu za a fara shi. Janairu ta zo ta wuce, gashi mun shigo wata na uku a sabuwar shekarar 2024, kuma gwamnati ta yi alkawari shugaban ƙasa zai jagoranci ƙaddamar da wannan shiri a ranar Alhamis idan Allah ya kai mu. Ko me za ka ce kan wannan albishiri?
Wato ni na ga wannan kamar in Allah ya sa sun yi wannan abu a lokacin, sai mu ce to alhamdulillah, mun gode, don yaran ma ɗaliban ma zan ce 'ya'yanmu ne da wasu ma jikoki ne suke karatun a yanzu. Wayanda suke jami'a kenan. A samu a yi yana da kyau. Allah ya sa a ba su lamunin kuma ya zama mai tunda ai rance ne aka ce. Wataƙila ko in sun fara aiki ne za su iya biya, ko in sun tafi wayanda za su iya zuwa NYSC ne za a na cira daga allowances ɗinsu a biya, ko ya tsarin yake. Amma ka sani kuɗin makaranta ma sun ƙaru. Maimakon haka da son samu ne makarantun gwamnati da ya dace ta dage ta sa su dinga a dinga samun sauƙi a wajen biyan kuɗi. Yanzu na masu kuɗi kan makarantun masu kuɗi, makarantun private kenan. Yanzu a ƙananan jihohi kawai, yes, kamar a jiha ta ina ga kusan Yanzu da fa jami'a ina jin sai dai ka ji labarin Ahmadu Bello ta Zaria ko ka ji wani Ile Ife ko ina. Amma yanzu ina wuce gidanmu kawai wataƙila sai na wuce jami'o'i biyu kafin na je na siyo shinkafa da wake. Saboda yawan jami'o'i suna nan da sunaye iri-iri. A Kano ma kwanan nan da na je ziyara na ga akwai waɗanda ma suke shirin kafawa har yanzu ba su gama ba. Kusan kowace anguwa yanzu ana so ta zama jami'a mai zaman kanta. Ya dace gwamnati jami'o'in ta nan na hukuma kenan ta samu ta sauwaƙa kuɗin biya ɗin nan. Bayan haka kuma su ɗaliban a ga idan wannan ya zama sun samu ba wai rance ba ne ma, ya kamata ya zama kamar wani tallafi, rabi tallafi rabi rance-rance ne kaza kaza. Kamar kuɗin corona in mutum ya samu yara su je su sayo baburan nan na su yi ta guje-guje a gari. Sai ka ji mutum ya ga naira ko 500,000 ne ake tura ko? Haka kawai sai ga kuɗi a account ɗinka a ce ai na corona ne, na taimako ne. To ya dace su ma ɗaliban in an taimake su an taimaki iyayensu ne. Kaga idan su ma an fara rabawa sai kuma su ma iyaye dattawa su ma su ce su ma suna buƙatar tallafin su ma. To amma wannan tunda an ce shiri ne na ɗalibai, wallahi muna goyon baya 100% a taimaki ɗalibai su samu su yi karatu. Domin idan yaran nan duk suka samu suka gama makaranta, to taimakon Najeriya ne, taimakon tsaro ne, sannan kuma a yi amfani da wannan damar wajen ganin su ma ƙungiyar malamai alƙawuran da aka ɗauka musu, wato ita ASUU nan kenan, su ma a ga an cika wasu yadda ba za a sake komawa wannan yajin aikin da ake tafiya ba. Don an tallafa wa ɗalibai da rance su ko malamai ba sa makaranta, ai an yi baya ba zani kenan ko? To haka muke fata.
To madalla masu kallonmu da saurare, saboda lokaci nan za mu aza aya a cikin shirin na sharhin jaridu na karin kumallo na wannan safiya da muka duba wasu daga cikin muhimman labarai da jaridu suka ɗauka. Shirin a wannan safiya ya samu baƙuncin Malam Nasiru Adamu El Hikaya ne wanda tare muka gabatar da shirin. Muna godiya ƙwarai da lokacin ka da kasancewa tare da mu.
Na gode ƙwarai, in Allah ya yarda. Duran da aka sake gayyata ta kuma in Allah ya kai mu zan shigo wannan zaure mai albarka.
To madalla, yanzu a madadin bakon namu da hukumar farin wata da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar Sadiq Nuhu muke muku fatan alkhairi, sai kuma safiyar gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.